ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد. To muna yi wa Allah ta'ala godiya da ya sake nuna mana ganin wannan lokaci mai albarka a wannan rana mai albarka, ranar Laraba. 2 kenan ko 2 ga watan 3, 1000 hijira Annabi alaihi salatu wassalam 1444, wanda hakan ya yi daidai kuma ya dace da 28 ga watan 9 miladiya 2022. To wannan karatu namu na yau, Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin na al'allama Wahid bin Abdussalam Bali. To ba mu san iya zami wa karatun yau ba, sakamakon lokaci ya riga ya ƙure hanya da kuma yadda aka fuskance ta. To ta yiwu za mu iya karanta wani ɓangare ko da gaba ɗaya ce, to in kuma za mu waiwayi tambayoyi ne muna da su, to Allahu a'lam. Alauma. To. A wancan mako mun tsaya shafi na 61, gabar da mala ya ce sharaful mu'mini qiyamul layl, wato ɗaukakar mumini da darajarsa da mutuncinsa da ƙimarsa a wajen Allah shine sallar dare. Idan kana yin wannan sai zamto kana da miza, kana ɗaukaka akan sauran bayi. To yau za mu tashi shafi na 62, gabar da mala ya ce ya ajibu rabbuna mimman yuqimu al-laila wa yadhaku ilayhi. Mahalicinmu subhanahu wa ta'ala yana mamaki irin mamakin da ya dace da shi ta ɓangaren nuna girman mutum. Ba mamaki na an yi wani abu da bai san mutum zai iya yi ba, mamaki ne wato na girmama sha'anin mutum da kuma nuna matsayinsa da ɗaukakarsa game da mutumin da ya tashi cikin dare ya yi sallah, kuma Allah ta'ala yana masa dariya irin dariyar da ta dace da shi Allah subhanahu wa ta'ala. Mala ya ce rawa Ahmadu wa hassanahu al-Albani an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ajiba rabbuna azza wa jalla min rajulain. Allah maɗaukakin sarki mahalicinmu subhanahu wa ta'ala yakan nuna mamakinsa ga wasu mutane guda biyu ko game da wasu mutane guda biyu. Na farko, rajulin thara an wita'ihi, mutumin da ya tashi daga kan shimfiɗarsa. Asali kalmar thara ta fi ɗauka, an fi amfani da ita lokacin da wato abu ya tashi ba da nauyi ba, ko ma da nauyin amma abu ya tashi haka a sauƙaƙe lokacin tashi. Shi yasa kuka ga idan ƙura ta tashi ake cewa tharar gubar, sai ce tharar gubar, saboda ɗaga ta ake, iskar in ta tashi tana ɗaga duk wani abu da ta ci karo da shi sai ta yi sama da shi. To haka shi ma wannan sai aka ce rajulin thara an wita'ihi, mutum ne wanda kawai a sauƙaƙe ya miƙe ya tashi daga kan shimfiɗarsa, yana jin baccin yana buƙata, amma da ya kalli wanda zai yi wa bautar da girman sha'anin, a sauƙaƙe kawai sai ya tashi daga kan shimfiɗarsa. Wa lihafihi, kuma ya fita daga cikin mayafinsa, abin da yake lulluɓe jikinsa da shi in ya kwanta. Min baini alihi, daga tarayyarsa da yake da iyalinsa sai ya tashi. Wa hayyihi, kuma ya fita daga cikin jama'arsa ko kuma unguwarsu ko kace layinsu, wato ya fita dai daga cikin iyalansa, wa hayyihi, daga mutanen da yake rayuwa cikinsu. Ya tashi ila salatihi, ya miƙe ya tafi sallah, wato ya tashi cikin dare. Fa yaqulu rabbuna, mahalicinmu zai ce aya mala'ikati, ya ku mala'ikuna, unzuru ila abdi, ku kalli bawana gashi can, sai a ambaci sunan bawan wane wane gashi can. Tara min firashihi, ya miƙe ya tashi daga kan shimfiɗarsa, wa wita'ihi, da kuma shimfiɗarsa mai taushi, wa min baini hayyihi wa ahlihi ila salatihi, kuma ya fita daga cikin jama'arsa da iyalinsa, ila salatihi, zuwa ga sallah, wato ya tashi ne dan yayi sallah. Raghbatan bima indi, Allah ta'ala zai ce wa bayi yayi wannan ne saboda kwaɗayin abin da ke wajena. Yana fata, yana buri, yana kwaɗayin abin da ke wajen Allah na jin kai da rahama.
Wa shafaqatan mimma indi, da kuma tausayi da rangwami na buƙatuwa da nuna ya shauƙanci yana neman a bashi wannan abu. To wannan shine mutum na farko da Allah ta'ala zai yi mamakinsa, mamaki kuma na girmama matsayinsa. Ka tashi cikin dare, ka bar shimfiɗarka, ka bar iyalin, ka bar duk wani abu wanda yake mai muhimmanci a gare ka a wannan lokacin, ka je zuwa ga abin da yake mafi muhimmanci, shine gani da mahaliccinka a wannan zirin, a wannan ɗan tsakankanin. Ka faɗa abin da za ka faɗa, ka yi munajati da Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan kai karan kanka za ka samu ɗanɗanon imani, sannan za ka samu kusanci da mahaliccinka, sannan kuma za a ɗaga darajarka da ƙimarka. Sannan duk sanda ka tashi da safe za ka tashi ka ji ka cikin nishaɗi kuma cikin abin nan zaman lafiya, dan ka san ba ka da matsala tsakaninka da mahaliccinka. To idan kuwa ba ka da matsala tsakaninka da mahalicci, insha Allahu bayin Allah ma za ka yi ƙoƙarin kiyaye alaƙa tsakaninka da su, ka kyautata iya abin da Allah ya sare ma. To wannan dai shine mutum na farko. Sai na biyu, wa rajulin ghaza fi sabilillahi azza wa jal, da mutumin da ya fita yaƙi saboda Allah. Fanhazamu, da shi da tawagar tasu sai aka rusa su, sai aka yi galaba a kansu. Wato waccan tawaga ta arna sai ta fi ƙarfinsu, aka tarwatsa su, aka yi wa wasun su rotse, suka yi ƙoƙarin watsewa. Fa'alima ma alaihi min alfirari, sai kuma ya gano girman laifin da ke kansa na idan ya gudu ya koma da baya. Mun sani daga cikin manya-manyan kaba'irori da Abu Huraira ya ce ya ji Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗa da shi da wasu marwaita cewa wayannan ababe guda bakwai manya-manyan, ijtanibu sab'al mubiqat ɗin nan, manya-manyan ababen da suke halakarwa. Daga ciki sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ambaci cewa wa tawalli yawmaz zahab, da mutum ya juya da baya a lokacin da aka haɗu da makiya, ana gwabzawa ana gwabzawa sai ya gudu. To wannan babu shakka bai dace da abin da ake so ba. In yayi haka yayi laifi, ya saba Allah. Shi yasa daga sifar Annabi Dawud da abin da ake faɗa na ƙiyamun lailinsa da sallarsa, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Annabi Dawud in ya haɗu da makiya baya juyawa. Shi yasa ma hadisin yake cewa wa kana la yafirru idza laqa. Annabi Dawud idan ya haɗu da makiya la yafir, baya gudu, tunkara su yake. Kuma mas'alar abin nan Jaluta da Talut ta warware mana wannan, ta yi ishara akai, sai a je a karanta wannan tarihin, wallahu a'lam. To da haka Annabi Dawud yana da wannan jarumtar. To shi ma duk mutumin da aka zo aka tarwatsa su har ya juya zai tafi, sai ya gano girman laifin ana yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah ka gudu, sai ya tsaya. To wannan yana da girman matsayi. Shi ma Allah ta'ala yana mamakin jarumtarsa, wato mamaki na ɗaga darajarsa da ambatansa cikin mala'iku. Kamar yadda can aka ce mala'iku na ku kalli gabawa na ya tashi yayi kaza yayi kaza. Kaga nan mamaki ne an faɗa ne don su mala'ikun su ƙara gano girman bawa, su gane cewa fa mahalicci ya girmama sha'aninsa. Amma in ba don haka ba, Allah ta'ala babu wani abu da ɗan adam zai yi a ce ya yi mamakin yin abin dan bai yi zaton za a yi ba. Yana sane da komai subhanahu wa ta'ala. Na'am. To bayan an yi haka, ya gano idan ya gudu akwai matsala. Wa malahu fir ruju'i, da kuma ya gano girman abin da ke gare shi na lada idan ya dawo. Faraja'a, sai ku ya dawo din. Sai ya dawo da shi da 'yan tsirarin mutanen da suke tare da shi, ko kuma shi kaɗai ya dawo ya sake tunkarar wayannan magauta. Hatta uhri qadamuhu, har sai da aka zubar da jininsa, wato dai aka kashe shi kenan. Me yasa ya dawon? Me yasa ya jure? Raghabatan bima fima indi wa shafaqatan mimma indi, saboda kwaɗayi da kuma buƙatuwa, shauƙi da ƙauna ta abin da ke wajen Allah, shi yasa ya dawo har aka kashe shi. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla li mala'ikatihi, sai ku Allah ta'ala ya ce da mala'ikunsa, sai ya ce musu unzuru ila abdi, ku kalli bawana gashi can, raja'a raghbatan fima indi, ya dawo ne fa ya gudun, amma sai gabari ya dawo dan ya haƙƙaƙa abin da aka umarce shi ya haƙƙaƙa, saboda ƙaunar abin da ke wajen Allah. Wa rahbatan mimma indi, da kuma tsoron abin da ke wajen Allah na azaba, shi yasa ya dawo hatta uhri qadamu, har aka zubar da jininsa. To wayannan mutane guda biyu suna ɗaukaka da kima da daraja. To kaga kai yanzu idan zamaninka ba zamanin jihadi ba ne da kaza da kaza da za a fita kai tsaye bisa ga jagoranci na musulmai ko na shugabannin musulmai, to sai ya zamto ka dage ka dace da ɗaya ɓangaren, shine ya zama kana da wani kaso a cikin darenka Kakan tashi kai ɗan abin da za ka yi, ka roƙi Allah, shikenan ka kwanta. To kaga wannan ko da ba ka da ka alaƙa da ɗalibta, ya kamata ya zamto kana da wannan. To balantana kuma ɗalibin ilimi mai neman ilimi, wannan shi aka fi sani da raya darare ko kuma samun wani kaso mai yawa na cikin daren, ko kuma abin da Allah ya sare wa mutum. Abin da Allah ya sare ma. Ka yi karatu, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Ka samu ‘yan rakawoyinka, ka yi tadarruji, ka yi roƙa, ka yi kukan, ka yi duk abin da za ka yi, shikenan. Ka nemi Allah ya taskance maka abin, shikenan. Ka nemi Allah ya rufa maka asiri duniya da lahira da kaza da kaza, duk ka gama. To kaga a sauƙaƙe ka dace da alkhairai masu yawa. Kuma a iya zirin dare ɗaya kawai, to darare nawa ake yi? Darare ne masu yawa. Amma masu zuwa jihadi ko lokacin da ake yin jihadin, za ga lokuta ne sanannu, ba kowane lokaci ne ake zuwa a ce an tafi jihadi an abin nan a ce ko da yaushe cikin, a'a, lokaci bayan lokaci ake tafiya. Shi yasa wani sahabi Salamatu bin Qais al-Ashja'i da mun karanta tarjamarsa cikin suwar min hayati sahaba, cewa jarumi ne, gwarzo ne da Sayyidina Umar ya zaɓe shi ya bashi jagorancin ya je ya buɗe wani gari da ake ce masa Al-Ahwaz. Garin Al-Ahwaz gari ne da ke cikin Iran. Iran kenan a yanzu. Sai Imamu Al-Ahwazi Al-Mubarakfuri mai Tuhfatul Ahwazi ɗin nan, sharhin da yan can ne wa'annan malaman. To wannan sahabi haka ya je ya buɗe garin. Haka kuma aka gwabza yaƙi, aka yi ta yaƙi mai wahala, yaƙi mai kaza da kaza da kaza. An ce a tarihin yaƙe-yaƙen musulunci, to wannan yana daga cikin yaƙe-yaƙe da aka samu wahala, yaƙoƙa da aka wahala a cikinsu, shi wannan yaƙin Ahwaz. Amma duk da haka jagoran nasu a fagen yaƙin tashi ake da shi da sauran abokanan yaƙin, wayanda suka gaji su yi bacci, wanda kuma suke da kuzari su tashi su yi sallolin su iya abin da za su iya. To haka aka yi ta yi, wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. To wannan yana nuna ɗaukakar mutum da darajarsa a wajen Allah. Shi yasa aka ce wai kar ka tozarta mutum dan baka san waye shi ba. Mahaliccinsa shi ya fi kowa saninsa. To wataƙila ka zo ka yi kaza da kaza da kaza da kaza, shi kuma wani mutum ne na musamman a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka sa mu dace. To wannan kenan. Da haka wannan su ne mutane guda biyu. To yaushe ne za a ce mutum ya gudu a wajen yaƙi? Yaushe ne za a ce ya gudu a wajen yaƙi? Malamai suka ce za a yi la'akari ne da adadin mutanen da suka fuskance shi ko suka tunkaro shi. Suka ce idan mutum biyu ne sai ya gudu, to wannan ya gudu. To kaga in mutum ɗaya ne kuma fa, wannan ya gudu shi ya fi cancanta a ce masa ya gudu, a kausasa harshe a kansa. Amma idan mutane uku ne, to a nan wajen suka ce babu laifi. Babu laifi. Ya ga mutum uku sun tunkaro shi kuma ya tabbatar ba zai iya da su ba, shikenan. In ya gudu ba za a ce ya yi tawalli yau mazafi ba. Amma kuma da zai zo ya tsaya a fafatan su kashe shi, dan dama a bisa ga kyakkyawan zato in suka kai wannan adadin za su iya kashe shi, ko suka fi ukun za su iya kashe shi. Yanzu shine in ya kashe su za a yi mamaki. Shi kadai shine in ya kashe su za a yi mamaki. Wallahu a'lam. To wanda akwai irin wayannan mutanen zaga su kuma Allah ya sare musu irin wannan jarumtar. Kamar wani mutum da ake ce masa Ta'abbata Sharra, sun ce shi kadai yakan iya tunkarar runduna, duk da dama ɓarawo ne haka a tarihe-tarihensu na da na jahiliyarsu, ko kuma tarihe-tarihensu dai na da. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. To da haka in sun kai biyu, in sun kai uku, in ka juya ba ka da laifi na ka gudu a wajen yaƙi, amma kuma ka rasa wannan falala da Allah zai shelanta sunanka ya ɗaga darajarka a wajen mala'iku. Me madogara tattare da wannan? Shine hadisin Annabi alaihi salatu wassalam. Yana cikin littafin al-Irwaul Galil fi takhrij, afwan, Irwaul Galil fi takhrij hadith Manar sabil. Ya ambata Shaykhul Albani ya inganta hadisin, ya hassana hadisin, cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa man farra min ithnain faqad farra, wa man farra min thalathatin fama farra. Wajen mutumin da ya haɗu da mutum biyu na arna shi kaɗai ya tunkare, sai aka ga ya juya da baya ya gudu, to wannan hukuncinsa har a wajen Allah ya gudu a wajen yaƙi. Don haka ko da an bi bayansa an kashe shi, to wannan gudun da ya yi ana waiwayarsa a matsayin ya gudu a fagen yaƙi, kuma sai Allah ta'ala ya waiwaye shi akan wancan laifi. Fagen shahada sa wannan wani abu ne daban, nan kuma fagen a waiwaye shi ya kaza ya kaza daban. Shine Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wa man farra min thalathatin fama farra. Wanda kuwa sai da mutane suka kai uku suka tinkare shi ana fafatawa ya ga ba zai iya ba, kawai sai ga bari ya juya a haɗa a wani yaƙin, sai ya gudu. To a nan wajen Annabi alaihi salatu wassalam ya ce hukuncinsa ba hukuncin wanda ya gudu a wajen yaƙi ba ne.
Domin ba zai iya ba. Al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'afa wa in yakum minkum 20 sabiruna yaglibu mi'atay. To kaga in ka tara 20 an afwan, in ka tara 20 a nan, aka taro mi'atain 100 a can, to kowane mutum ɗaya kaga yana da wani kaso da shi kadai zai iya tunkara su har dai zuwa sanda Allah ta'ala kuma ya khaffafa. To sai wancan hadisin sai ya nuna duk wanda ya gudu a nan, to ‘yan mutum biyu ne to ya gudu, in kwa uku ne to bai gudu ba, ya kwaci ransa ne. Allah ka sa mu dace. Tayyib. Rawal Baihaqi bi sanadin hasan, Imam al-Baihaqi ya fitar da hadisin da sanadi hasan. An Abi Darda da Abu daga Abu Darda. Abu Darda mun taba ambata muku cewa yana daga cikin alarammomi a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. Yana daga cikin mahaddata Alqur'ani wanda Allah ta'ala ya kimsa musu haddar kuma ta zauna. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qali, ya ce daga Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa cewa thalathatun yuhibbuhumullahu azza wa jalla. Akwai jinsin mutane guda uku, ba wai mutum uku kawai ba, wato jinsin mutane guda uku Allah yana son su. Sai ka saurara ka ji kana cikin wa'annan ukun, in ka siffantu da sifar ɗaya daga cikin su, masha Allah. In ka siffantu da sifa biyu, darajar ka ta ƙaru. In kwa duk ka siffantu da sifofin nan guda uku, to wannan kai ne ɗan ajin tabarkalla a cikin jama'a. Yace yadhaku ilaihim, Allah ta'ala yana musu dariya. Wa yastabshiru bihim, yana yin albishir game da su cewa ya tanada musu kaza da kaza da kaza na alkhairi. Na farko, alladhi idan kashafat fi'atun qatala wara'aha bi nafsihi lillahi azza wa jalla. Shine alladhi idan kashafat fi'atun, shine mutumin da idan tawagar su, rundunar su ta watse, aka tarwatsa su, suka warwatsu, to shi ya zai yi? Qatala, sai ya juyo yayi ta yaki wara'aha bi nafsihi lillahi azza wa jalla. Bayan waccan tawagar ta juya, shi sai ya bata baya ya dawo ya tunkari makiya a yi tai har a kashe shi saboda Allah. Wannan shine kaso na farko. To afwan, fa imma an yuqtala, ko dai a kashe shi ya samu shahada, wa imma an yansurahu Allahu azza wa jalla wa yakfi, ko kuma Allah ta'ala ya taimake shi akan wayancan kuma ya kare shi ya wadatar da shi. Dama ɗayan biyu ne, ko dai a kashe shi ko kuma Allah ya taimake shi a ji masa raunuka amma dai ƙarshe ya tsira, ko kuma ya galaba a kansu. To wannan ya rabauta. Shine jinsi na farko na mutanen da Allah ta'ala zai yi musu dariya ranar alkiyama, ko kuma yana musu dariya irin dariyar da ta dace da shi subhanahu wa ta'ala. Fa yaqulu, sai Allah ta'ala ya ce unzuru ila abdi, ku kalli bawa na gashi can, kaifa sabbara li nafsihi, yadda ya dakar da kansa, ya tsayar da kansa. Saboda me ya tsayar da kansa, ya dabaibaye kansa a wajen makiya, li nafsihi. Kalmar sabbara asali kun san ana amfani da as-sabru ana nufin haƙuri, kuma ana amfani da kalmar as-sabru ana nufin asibr, sibr akai wasali ƙasa, ana nufin dukkanin abu mai ɗaci haka, kamar guna da sauran duk wani abu da zaka sa a bakin ka dai mai ɗaci. Ko kuma sabrun, nan kuma ana nufin dabaibai, a dabaibai abu haka a kashe shi ya kasa gudu. Shine Abdullahi dan Umar yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yuqtala ahadun sabra. Yace Annabi alaihi salatu kama qala, ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya hana a kashe mutum sabran in ba a babun haddi ba kenan. Shine kawai a ɗaure shi a tsaye da shi waje ɗaya, kawai a yi ta cakar jikinsa har ya mutu. Ko kuma yadda wasu ke koyan harbi da tsuntsaye ko wata dabba, a ɗaure ta a tsaye da ita waje ɗaya, wani ya riƙa koyan harbi a kanta. Wannan Annabi alaihi salatu wassalam ya hana wannan. Shi yasa Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ya zo wucewa ya ga wasu yara sun aje wani zakara suna ƙoƙarin sun mai da shi hadaf, kamar target da ake faɗa, suna ƙoƙarin koyan harbi a kansa. Ya tsawatar musu ya hana su, ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya hana haka. To da haka nan sabbara nafsahu ko sabbara li nafsahu, a nan wajen ya dawo ya tsayar da ransa da ni ya ƙi gudu ba. To kalmar a nan za ta iya ɗaukar ya yi haƙuri kuma ya ƙi gudu, da za su iya haɗuwa a nan. Amma kalmar tana da waccan ma'ana ta ya dakar da kansa, ya kafe rantsi, bai yadda ya juya ya ba da baya ba. Akwai wani labari da ake abin da wani kaset ko mutumin nan mai yaƙin Tabuka, ya ce wani tarihi haka, wani kaset da ake sawa a wasu shekaru can Yana cewa mu kar su musallada su kar menene wani abu dai haka, mu je aljanna ba gami da hisabi ba. To akwai cikin maganganu yana cewa ba za mu ba wa kafiri baya ba. Abin da nake nema kenan, wai ba za su ba wa kafiri baya ba. In dai aka zo aka haɗu, to ba su yarda su juya su gudu ba. Duk yadda za a yi sai dai a kashe su a wajen. Abin da kawai muke nema kenan a zancen nasa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Amma dai zancen in kana ji wani abin sai ka ji to shi wannan ina ya samu wannan. Allah ya sa mu dace, Allah ya masa rahama. Na'am. To Allahu alam. Na farko kenan. Sai na biyu, wallazi lahum ra'atun hasana, da wanda shi kuma yake da mace wacce take kyakkyawar gaske. Wa firashun layyinun hasan, kuma yake da shimfiɗa mai taushi mai kyau, wato katifarsa a yanzu haka za mu ce yake da katifa 'yar ajin tubarkalla wace in ka kwanta to masha Allah. To yake da shimfiɗa wacce take mai taushi kuma mai kyau. Amma duk da haka ya ƙyale iyalin, ya ƙyale shimfiɗar, ya bar duk ababen. Fa yaqum min al-layl, kawai sai ya tashi cikin dare. Fa yadhara shahwatahu, saboda haka sai ya bar sha'awarsa. Ƙarshe dai ya bar sha'awarsa. Sai zamto fa'un ɗin a nan ko ta zamto fa'ul sababiyya ko ta zamto fa'ul aqiba. Wato saboda ƙarshe dai ya bar abin nan ɗinsa, ya bar sha'awarsa, ya tashi yayi ibada. Fa yazkuruni, yayi ta ambatona, wa yunajini, yayi ta gani da ni, walau sha'a la raqada. Annabi alayhi salatu wassalam ya ce Allah ta'ala ya ce da ya ga dama da sai ya kwanciyarsa, da ya so sai ya kwanciyarsa, kuma bai yi laifi ba in ya kwanta ɗin. Amma ya bar kaza, ya bar kaza, ya bar kaza, ya bar kaza, saboda ya zo ya gani da mahaliccinsa. To wannan shi ma ya dace, shi ma Allah ta'ala zai yi masa dariya ko yana dariya a yanayin yadda ya miƙe yake wannan ibadar. Kuma Allah yakan yi masa albishir da abin da aka tanada wa nagartattu. Sai na uku, wallazi yakunu fi safarin, mutumin da shi kuma yana halin tafiya. Wa kana ma'ahu rakbun, yana tare da abokanan tafiyarsa. Wato rakb ana nufin abokanan tafiya. Shi yasa kuka ji a karin magana suke cewa wai ad-da'ifu amirur rakb, ad-da'ifu amirur rakbi. Kaga ar-rakbu ana nufin abokanan tafiya. To sai su ce wai ad-da'ifu a halin tafiya, ka'ida Larabawa suka sawa kansu a nan, sai su ce ad-da'ifu amirur rakb, wai mai rauni yanzu shine jagoran tafiya. Idan aka lura wani bai da lafiya, kaga shine mai raunin. To idan za a yi tafiya za a ce to jama'a muna da mara lafiya, don haka kowa ya yi haƙuri kada ya sauri saboda shi wannan da bai da lafiya. Ko kuma yana da wata lalura, sai a ce to wane cikin mu akwai wane yana da lalura kaza, to a tafi a hankali. Ko kuma an je wa'azuzzuka da ake zuwa, aka tafi cikin motocin da ake tafiya sai aka fahimci motar wani tana da matsala, kuma ba a san a bashi, ya za a yi? Zaga ai ba ca za a tafi haka, zaga ana tafiya an canza wa tafiyar salo. To wannan ya dace da abin da su suke faɗa cewa ad-da'ifu amirur rakbi, wato wanda yake da rauni shine jagoran tafiya. Da zai ce ni fa na gaji ya kamata mu tsaya, to a nan maganarsa za a abin nan, shugaba sai ya lura da halin da yake ciki sai a karɓi abin da ya faɗa, wallahu a'lam. To fasaharu, shi wannan mutum da yake halin tafiya ɗin nan, fasaharu da shi da jama'a sadi sai suka yada zango cikin dare, suka zauna za su huta, ko sun yi tafiya cikin dare. Wa nasabu, kuma suka wahala. Thumma haja'u, daga nan sai suka yada zango suka ɗan gida, aka yi haja'u, aka ɗan kwanta. Duk an kwanta ana hutawa, shi ma ya wahala, shi ma ya gajin. Amma faqama fi sahari, sai kawai ya miƙe cikin daren nan, fi sarra'in aw darra'in, ɗayan biyu, ko dai yana cikin yanayi na nishaɗin yayi ibadar, ko kuma a kawai dai yana jin daɗin baccin ko baya jin daɗin baccin, shine dai ɗayan biyu. Sarra yana cikin wadatuwa ko yana cikin kwanciyar hankali, ya ga bari ya tashi. Au darra, ko kuma ya gajin wancan, ko ka ce bai gaji sosai ba ko kuma ya gaji. Haka za mu fassara sarra da darra ana. Amma in a wasu wurare ne sai mu ce cikin hali na wadata da kuma cikin hali na kunci, kamar yadda kuma za mu iya ɗora su a nan ɗin ma. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. To sai ya tashi yayi sallah. To za ku ga wayannan hadisan dukkanin su guda biyu, dukkanin suna isar da sako ne dai da ke nuna akwai mutumin da ya tashi cikin dare.
A hadisin farko mutane biyu aka ambata, amma a hadisi na uku mutum uku aka, a hadisi na biyu mutum uku aka ambata. Mutum na farko shine mutumin da aka je yaƙi aka yi galaba a kansu kuma ya dawo, ya yi ta fafatawa har aka kashe shi, ko kuma ya yi galaba akan maƙiya. Na biyu shine wanda yake da iyali kaza da kaza da kaza da kaza. Kuma mu lura da wani abu, sai aka ce hasana, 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 wato wai kyakkyawa ta ban mamaki. To wannan na nuna ashe kyan sifarta ko kaza ko kaza yana da tasiri wajen dabaibaye mutum kuma daga yin wani abu wanda yake mai muhimmanci. Amma idan mutum yana da ƙwazon yin abu kuma ya san abin da yake son ya fuskanta zuwa nan gaba, to zai haƙura da kaza da kaza da kaza zuwa wani lokaci. Allah ta'ala ya bayyana kasuwar gida biyu ce, ga wayanda za su ci kasuwa mai kyau da wanda kuma za su faɗi. Allah ta'ala ya ce, yana cewa wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhu mashkura. Wato wa man arada al-akhirah, duk wanda lahirar yake so, ita yake buri, sannan wa sa'a laha sa'yaha, yayi aiki irin aikin lahira, irin aikin mutumin da yake neman lahira. Kai iya abin da zaka iya, kuma Allah ya shine mafi sani akan abin da zaka iya. Kai wannan za kana da kyakkyawan sakamako, Allah zai gode maka akan abin da kai. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya yi mana muwafaka. To haka wanda kuma duniyar ce haka za a je a yi ta yi. Akwai wani zance da Laraba suke faɗa, saboda kyan zancen wasu sai suke cewa ma hadisi ne. Suna cewa eh na'am, wasu rawaice shi kamar a matsayin hadisi, amma ba hadisi ba ne, ba maganar annabi bace sallallahu alaihi wasallam cewa wai inna Allah la yuhibbul ja'zariyun jawaz jifatun bil layli himarun fin nahar alimun fi umuri dunya jahilun fi umuri al-akhirah. Ja'zari kuma jawaz, Allah baya son wannan. Shine mutumin da yake ƙwararre a rayuwar duniya, duk wani abu da za a sarrafa kaza a samu kaza ya sani, ƙwararre ne ana. Amma jahilun fi umuril akhirah, sam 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 ba ruwan shi da rayuwar lahira. Me zai faru, me zai faru, wannan bai dame shi ba. Wallahu tabaraka wa ta'ala alam. Imam al-Baihaqi a nan imam ne, yana daga cikin manyan malamai da aka yi, malam mai Shu'abul Iman, kuma haka zalika shine mai As-Sunan al-Kubra kamar yadda muka sani. Littafinsa yana da miza, yana da ɗaukaka, yana da daraja. Kamar yadda kuma littafin zaka tarar da wasu ababe da za su ɗau hankalinka sosai a matsayin mutum na ɗalibi. Wallahu a'lam. Na'am. To bari mu ma iya karawa ko bari mu karanta wannan. Malam ya ce alqa'imu bil layli qaribun min Allah. Mutumin da yake tashi yayi qiyamul layli, wannan yana da kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Wato duk sanda ya tashi cikin dare, to Allah ta'ala zai mu'amalance shi kamar ya kusance shi. Rawat Tirmidhi wa qala hasanun sahihun. Imam Tirmidhi ya rawaici hadisi, ya ce hadisi ne hasan kuma sahih. An Amr bin Abasa annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul, cewa ya ji annabi alaihi salatu wassalam yana cewa aqrabu ma yakunu ar-rabbu min al-'abdi fi jawfi al-layl. Sanda Allah ta'ala ya fi kusanto bawa, ya fi kusanto shi ne a cikin dare. Fi jawfi al-layl al-akhir, a ƙarshen dare na ƙarshe. Sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce fa in istata'ta, idan zaka iya ya kai mai sauraro, an takuna mimman yadhkuru Allah fi tilka sa'ati fakun. In zaka iya ka zama cikin wayanda suke ambatan Allah irin wannan lokacin, to ka kasance ka zama haka, ka zama hakan. In zaka iya ka jajirce ka zama haka. To wannan aqrabu ma yaqulu, aqrabu ma yakunu ar-rabbu min al-'abd. Kun ga a wancan hadisin aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih, sanda shi bawa ya fi kusanci da mahaliccinsa shine sanda ya sujada. Nan kuma sai ce aqrabu ma yakunu ar-rabbu min al-'abdi, sai ce fi jawfil layl al-akhir, a ƙarshen dare, kaso na ƙarshen dare na ƙarshe. Da nan ne Allah ke ya fi kusanci da bawa. To ya za mu yi da wayannan hadisan guda biyu? Sai malamai suka ce abubuwa ne guda biyu kamar yadda hadisan suke guda biyu. Can aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbi, sanda bawa ya fi kusanci da mahaliccinsa a babun me? A babun ibada, a cikin wurare, a wurare daga cikin wuraren ibada shine sujada. Nan kuma aqrabu ma yakunu rabbu min al-abdi fi jawfi al-layl al-akhir. Nan kuma ana maganar zamani. A wane zamani ne? Da safe, da rana, Da hantsi, da daddare, da yamma, a cikin dare. A nan ne Allah ta'ala ya fi kusanci da bawa. Kuma wannan ya dace ai da wancan hadisin, yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala ko fi sulusil layl al-akhiri fa yaqulu man kaza man kaza, kamar yadda aka sani a wancan hadisi.
Malam, yana iya lokaci ko zamani ko lokaci.
Na? Na?
Zamani ko lokaci.
Ko zamani ko lokaci.
Yana yiwuwa lokaci ne.
Eh, tana yiwa lokaci. In muka ce zamani dama ai zamanin da muke nufi da zamanin a nan muna nufin lokacin ƙwarai. Eh, barakallahu fikum. In aka ce zamani muna nufin lokaci. To wannan abin ya sa sai mun tuna wani abu kenan kuma. Akwai zamani ko lokaci. Akwai wata ƙabila da ake ce mata Banu Hanifa, mutanen Musailimar Kazzab. Mutane ne wanda aka san su da dakiya, jarumai ne da kaza da kaza, amma wasu na cewa cikin Larabawa banda Qurayshawa kamar sun fi sauran seti. Wasu kuma suka ce a'a, ba seti suka fi sauran ba, sun fi sauran taɓargaza ne kawai. Saboda suna da wani gunki da suke bautawa. Sun yi gunkin ne babba haka, ƙato haka aka yi, ƙabilar duk suna taruwa su bauta masa. Amma da aka tashi za a yi gunkin sai da aka haɗa da zuma da cikui da gari, haka aka cakuɗa aka cakuɗa. Kaga wannan gunkin ba ka raba shi da ƙudaje ba kenan kafin ya bushe. To haka aka yi shi ƙato, haka aka aje shi. Kuma haka suke zuwa suke yin ibadar. Kaga duk sun bambanta da sauran Larabawa a matsayin ayi babba. Sauran sai dai mutum ya yi ɗan ƙarami kawai in ya ji yunwa ya ci. To wayannan mutanen su ma suna tafe suna tafe, da yanayi yayi yanayi aka shiga wani rintsi na rayuwa. Haba, kawai Banu Hanifa suka taru suka tattara kan suka ce to kun ga fa dama mu muka yi wannan abin, kuma mun yi ne lokacin wadata. To yanzu kuma ga halin da ake ciki, kuma ga abinci muna gani. To dan me ba za mu cinye wannan abin bautan ba? Kawai shikenan suka duƙufa suka yi ta sauke shi, suka yi ta sauke hannu da wuya da kaza, suka rugurguza shi, suka je suka cinye. So a wannan lokacin sai Larabawa suka riƙa zambata su, aka riƙa zagin su cewa Banu Hanifa ai shine abin da nake so in tuna muku a nan akan wannan maganar. Suna cewa akalat Hanifatu rabbaha. Kaji akalat Hanifatu rabbaha. Hanifa ta ce kabilar Banu Hanifa sun cinye Allah nasu gaba ɗaya. Suka ce akalat Hanifatu rabbaha waqta takhashu'i wal maja'a. Lam takhsha aqiba, lam takhsha su'a iqabatin wa kaza ittiba'a. Haka suka faɗa. Akalat Hanifatu rabbaha zaman takhashu'i wal maja'a. Suka ce Banu Hanifa sun cinye gunkinsu zamana takhashu'i wal maja'a, lokacin kuncin rayuwa da yunwa. Suka ce, ya ce lam takhsha su'a iqabatin wa kaza ittiba'a. Wato ba su ji tsoron me zai biyo baya ba, suka cinye Allah, ba sani ba sai sun cinye shi, sun cinye gunkin ya shiga ciki, inda mai amfani ne ya rikide ya ce to wa na kama, me yasa kuka ci, me yasa kaza, me yasa kaza, me yasa kaza. Wai suna tuhuma su me yasa suka cinye shi, kuma ba su ji tsoron abin da zai biyo baya ba. Haka aka zambace su. To abin da nake nema a nan shine da suka ce akalat Hanifatu rabbaha zaman at-takhashu'i wal maja'a, zamanin kuma a nan suna nufin lokaci, saboda a iya zirin lokacin ne suka cinye, kuma daga nan sai Allah ya kawo musu fatahi daga baya. A taƙaice dai an ce zamani ana nufin lokaci. Wal asr, ina rantsuwa da zamani. Wasu suka ce ina rantsuwa da lokacin sallar la'asar. Dan haka ababen duka guda biyu duka akwai su, sai dai nan an muka ce lokaci ɗin zai fi. Eh, Allah ya sa mu dace. Allahu a'lam. To dan haka shine nan ana nufin zamani ko lokaci, wancan kuma ana nufin bagire a abin nan wajen sujada. Sanda bawa ya fi kusanci da mahalicinsa shine sanda ya sujada, kaga wajen kenan da halin. Wancan kuma ana nufin lokacin yin aikin abu. Allah ka sa mu dace.
To ban sani ba, shine Annabi alaihi salatu wasallam ya ce idan zaka iya, ya kai mai sauraro, to lalle lalle an takuna mimman yadhkurullah fi tilka sa'a, ka zama cikin masu ambatan Allah a lokacin. Ko kana karatun Alkur'ani, ko kana lazimi, kana istighfari, kana neman sulhu da Allah madaukakin sarki, to ka dace. Fakun kai haka. Allah ka sa mu dace, Allah ka yi mana muwafaka. Ya kamata mu tsaya a nan dai insha Allah. Ko? Mu tsaya a nan insha Allah. نكتفي بهذا القدر وبهذا القدر كفاية إن شاء الله تبارك وتعالى، وجزاكم الله خيرا والحمد لله رب العالمين. Ban sani ba la'akari da masu tambaya, tun da shi wannan karatun ban san me yasa tambayoyi suke dan yawa a wannan ba. Na'am. Fadal.
Na, malam, kamar wannan zamani da Allah ya kawo mana canjin abun nan, kayan yaƙe-yaƙe da sauransu.
Na'am.
To sai kuna gari ɗaya, a ku gari ɗaya haka ko ƙauye ɗaya. Sai mutum biyu sun fito da bindigogi da sauransu. To za ka yi amfani da wannan hadisin ku tinkare su, saboda ku kun kai ku 100, amma wannan su biyu ne, amma suna da makamin da ba irin naku ba. To za ku iya daurewa ku tinkare su, ko in kun juya gudun wannan makamin nasu ba irin naku ba. Suna da bindiga, kuna da danƙo, kuna da abun nan, kuna da abin jifa. To ya wannan hukunci ya kasance yanzu?
A nan kawai ƙwarai kuwa, in dai kun san ba ku da abin da za ku iya tunkararsu, to sai dai ku zaɓi yaƙin dabara kuma. Ko dai a ɓoye a riƙa ɓuya a wasu wurare, in zai yiwu a riƙa kama su a kama su, ko kuma a yi amfani da wani abu ta yadda ana kai musu farmakin kuma ana ɓuya ana raɓewa ana shiga wasu wurare. Amma babu shakka duk mutumin da yake riƙe da makami irin wannan na zamani, da ya saki mutum nawa zai ɓarar kafin a zo kusa da shi. To can kuma an ce mutum biyu, wanda ya guje wa mutum biyu to shine hukuncin ya gudu, saboda zai iya tunkara su, wannan ya kawo sara ya kare ya kai wa wancan haka da sauransu. Ka gani, saboda gwabzawa za a yi. Amma wannan da tun kafin ka zo dama ya riga kana motsawa ya tsugunnar da kai, to yaya? Kaga wannan tunkararsa irin wannan ba zai amfanar ba. Sai fa idan an lura cewa in an yi irin wannan kukan kuran za a iya shiga, ko da wasu za su rasa ransu amma za a yi galaba a kansu. Sai ana da zato na tabbas, zato rajihi kenan, ba marjuhin zato ba. To a irin nan wajen ana iya tinkara a shiga a yi iya abin da za a yi. Kamar misali lokutan da aka riƙa kwantar da mutane ana yankawa ɗin nan, wannan lokaci na kaskanci, lokaci da ba ma fatan Allah ya sake maimaita mana irinsa. Su ma waɗanda suka shiga wannan yanayi Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, an kashe su a matsayin an zalunce su, amma sanyin halin ya yi yawa. Sai a tara mutane ga su mutum 10 sha kaza sha kaza, ga wasu tsirarin mutane da makamai a kansu, kuma ba makawa sun san mutuwa za su, sun san kashe sun za a yi, gashi ana daidaita su. To dan me ba za a yi kukan kura a shiga alabashi wanda zai halaka ya halaka, wasu kuma su kai labari ba? Ai ya fi sauƙi, ya fi faranta rai sama da a ce da an zo an bar mana gawawwaki rututu ga sunan azumi. Allah ta'ala ka sauwaƙe, Allah ka sa mu dace. Wani yana cewa idza lam yakun illa al-masinnatu markaban fama hilatul mutarri illa rukubuha. In ya zama dole ba ka da inda zaka bi sai ka taka tsinin mashi ka kai inda za ka kai, ka taka kawai ka wuce. In ka je can sai ka yi jinya, in za ka yi jinya, in ma datsa kafa za a yi a datse ta dai ka tsira da rayuwarka kuma ka kare mutuncinka. Allah ta'ala ka samu dace, kai mana muwafaka. Dan haka in suna da yawa a nan ba zai iya, in ba za a iya ba sai a yi dabara kawai. Amma magana a ce mu je shikenan shikenan, to wannan akwai ganganci kuma da jefa kai inda bai kamata ba. Allah ka samu dace. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Malam, tambaya na akan addu'a.
Na'am.
Kamar yadda ka ce a yi sallar cikin dare, to wanne ne zai fi kusanta, sujjada ko kuma yadda mutum zai tsaya in yayi ruku'u ya taso sai ya?
Mafi kyau shine mutum ya riƙa raba addu'o'insa, musamman ya riƙa yi ya ware. In kana da dabarar addu'a sai ya zama in kai sujada duk sallolinka sai ka riƙa raba bukatun. Kai ka fi kowa sanin buƙatar ka, misali sha'anin kasuwanci, sha'anin tarbiyyar 'ya'ya, kuncin yanayi da kake ciki ko wani abu haka da mutum yake ciki, sai ka raba. Duk sanda kai wannan sujada, ko yaya limamin ka yake da ɗan sauri dai haka, in dai za a yi subhana subhanan nan guda uku, Insha Allah to zaka iya jefa buƙata ɗaya, Allah kaza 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 kaza. Yayi sauri ya ɗago, ka ɗago, an koma na ma ka sake tura wannan buƙatar ko wata, to sai ga da izinin Allah ka isar da bukatunka. To a nan cikin dare ya yawaita yin addu'o'insa a cikin sujada. Sannan kuma idan ya ɗago daga sujadan nan ma kuma ba bari zai yi ba. Nan ma in ya ɗanyi wasu ababen ya sake ɗaga hannayensa, saboda kowane ɓangare yana da abin da yake ɓanta da shi. Can da aka ce ka yi a sujada ka yawaita addu'a, aqrab ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun fa akthiru du'a, ku yawaita addu'a. To ai kaga kuma kai haka hannayenka suna ƙasa, goshinka ne a haka, kaga yanayi na ɗaga hannu kaga babu shi a nan. Kuma ka yi addu'a, kuma addu'a kake, kuma an yadda, bal ma addu'ar ka fi kusanci da mahaliccinka a lokacin. To nan kuma in ka ɗago nan kuma kana ɗaga hannaye, nan kuma ka dace da wani sharaɗi daga cikin sharuɗan karɓa addu'a, shine ka yi tadarru'i kuma ka ɗaga hannayenka kana nuna wa Allah baka da tsimi, baka da dabara. To don haka a dukkanin daren zaka iya yin dukkanin su guda biyu. Kai wannan a wannan ɓangaren, kai wannan a can, ka kuma yi ta koro bayanan da buƙatun. Allah shine mafi sani, Allah ya sa mu dace. Sai dai a nan shin da mutum ya roƙi Allah ya ce Allah kaza, Allah kaza, da kuma in yayi sujadan sai ya ce to Allah ka san buƙatuna, ba sai na roƙa ba. Sai Allah ka san buƙatuna, Allah ba sai na ce komai ba. Ko shi Allah, Allah, Allah ka sani, Allah ka sani, sai ya shiru. Eh na'am, Allah ko ya sani din ai. To amma da ya ce Allah ka san dai buƙatun, ka fi kowa sanin yanayin, sai ya shiru. Da kuma ya ce to Allah akwai buƙata kaza, Allah kaga akwai ɓangare kaza, akwai kaza, akwai kaza. Cikin biyun nan wanne yafi? Na biyun wanda zai shelanta buƙatun, wanda zai shelanta buƙatun. Akwai wani hadisi cikin Jami'u Tirmidhi cewa ba sai ka faɗi buƙatar ka ba, Allah ya san kaza, ya san kaza. Wani hadisi ne mai rauni. Dan haka ka faɗi buƙatun, Allah yana jin daɗi sanda kake faɗa, kake faɗa, kake faɗa, kana nuna ba mai yi maka sai shi, kuma zai yi insha Allah. Allah ya sa mu dace. Na'am, hayyakum Allah.
Akramakallahu.
Akramana Allah jami'an.
Wannan abu bisa ga tambayar da wannan bawan Allah ya yi.
Na'am.
Saboda halin da muke ciki wannan zamani yanzu. Idan muka ce in mutum uku yana da bindiga, duk yawan mun suka fara halbi mu ruga. To abun fa lalacewa. Kamar da ya ce mutum uku, su kuma su da yawa. Yanzu irin ko irin ɗan misali abin da ya faru daidai lokacin da inyamuran nan. Sun ɗan fito suna ta yan bindigu ne wasu fara kuma suka ja da bindiga, amma mutane da yawa suka riƙa dawo baya. Akwai lokacin da aka zo aka yi wa NDA special da suka je suka tasan masu gaba ɗaya. Da bindigun suka ruga da suka ga yawan mutanen ana aika masu. Duk mutumin da yake halbi ya ga mutanen na tahowa, to ya da bindiga zai yi gaba. Amma aka ce da an fara halbi shikenan ko sai mu zama irin haka nan. Da an fara halbi sai su mu gudu su zo su kashe mu ko kuma su zo matan mu su wulaƙanta su. Ina ganin malam a ɗan ƙara buɗa mana wannan abu saboda kai ko da mutum 10 ne da bindiga mu da yawa a ce wai mu ruga, wannan yana daga cikin abin da aka ce mutum ya ruga ma bai ba saboda zamanin da muke ciki yanzu. In ka misali kamar Jos in ana irin wannan taimako daga bindigu suke yi, mu ko ba mu da su. To da an samu damar cewa an fara harbin bindiga mu maza mutane su ruga suna da wannan damar, to rugawa za a yi.
Ina jin anya zancen namu sun ɗan bambanta ko zantukan namu akwai inda suka bambanta. Ni abin da nake cewa fa shine wancan hadisi da nace idan mutum man farra min isnaini faqad farra wa man farra min salasatin fama farra, wanda ya guje wa mutane uku to bai gudu ba a hukunci na shari'a. Wancan magana cewa idan mutane uku suna da bindiga, ni ban waiwayi maganar mutum uku suna da bindiga ba.
Yawwa, masha Allah.
Abin da na ce idan har sun fito suna da adadi mai yawa, in an ga za a iya ba za a iya tunkarar su ba, na ce sai a koma salon yaƙin dabara ko a bibiye su haka ta wani ɓangare. Idan kuwa a'a an tabbatar da cewa za a iya tunkarar su, wasu su tsira wasu abin nan kuma za a iya galaba a kansu, to a yi hakan shine abin da ya fi dacewa. To ina jin ai kamar maganganun kamar kusan yawwa, to Allah ta'ala ka sa mu dace, Allah ka yi mana muwafaka.
Masha Allah. Eh, haka ne.
Nan to malam sai ka zama na kamar kai ne na kana daga to mutum biyu kawai insha Allah sai.
Assalamu alaikum. Kamar yadda ka faɗa ne, shi wannan in ya ɗaga yayi nazari sai ya ce Allah amin, sai ya sauko.
Eh. Eh.
Kuma irin wannan ya yake?
A to ayyo faɗa ɗin ka faɗa wa Allah buƙatar ka. Cikin faɗan ai shi karan kansa kaga zaka furta, zaka yi kaza, zaka yi kaza. Malam Al-Hasan al-Basri, a afwan, Imam Al-Lalaka'i ya ce Malam Al-Hasan al-Basri ya kasance idan ya tashi yin addu'a yakan ce ya Allah ka yi min kaza, Allah ka yi min kaza, Allah ka yi min kaza. Malam Ibn al-Qayyim cikin abin nan ɗinsa, Wannan littafin nan nasa na kusa, wannan ƙaramin nan, na wannan na ma'aurata ɗin nan da ya rubuta, na ba shi ba, ba za littafi ne haka, bai wuce haka ba, na ma'aurata. A ciki yana ambata, ya ce a cikin magabata akwai wanda yakan roƙar Allah hadda lafazin ma da hadda wani abin da zaka ga to me sai mutum ya faɗi haka. Ya ce hadda akwai wanda yake cewa, ya Allah ta'ala, ka ƙarfafi tsaraici na, ka bani ƙarfi da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza dan na iya sauke haƙƙin da ya shafi iyalina. Kaga wannan ai magana ce wacce take, amma kuma haka ya faɗa a cikin littafin, ya ce akwai wasu magabata da suke faɗan haka. Haka kuma ya ambaci cewa akwai waɗanda ko gishiri ne ya ƙare a miya, za ce, ya Allah ta'ala, ka sa miyan nan ta ji gishiri, ko da ana ganin babu gishirin kuma babu hanyar da za a sami gishirin, kuma watakila Allah ya sa miyar ta yi gishirin in ya ga dama.
Tabbas.
Yawwa, idan kuma bai sa ta yi gishirin ba, mai addu'ar da ya dace da ya roƙi Allah, kuma za a ba shi ladan ya yi ibada.
Na.
Ha? Inna du'a huwa ibada ko? Don haka duk wanda ya yi addu'a ma ya yi ibada, an karɓa masa ko ba a karɓa ba, ko an biya masa buƙatar ko ba a biya ba, ya dai yi addu'a.
Na.
Yawwa, sai dai an karɓa kuma shikenan ya rabauta. Allah ka sa mu dace.
Amin.
Wallahu alam. Dan haka in ya ɗaga ɗin ya fito da abin yafi sama da ya gintse, saboda gintse buƙata a zuciya, Allah kaza, to Allah ka san, sai ya shiru.
Na.
To a nan wajen ko shari'a tana la'akari ne da abin da mutum ya fito da shi fili.
Na.
Hadisin marawaita bakwai, inna Allah tajawaza li ummati amma haddasat anfusaha ma lam ta'mal aw takallam bihi. Da abin da mutum ya tsururuta a rai, marwaita bakwai, Imam Ahmad hadda Bukhari, Muslim zuwa Imam Ibn Majah, duk sun rawaici wannan hadisin, kuma duk hannu ta hannun Abu Hurairah, cewa inna Allah tajawaza li ummati, Allah ya yafi wa al'ummata amma haddasat anfusaha, abin da ta tattauna take gaya wa ranta, zan yi kaza, kaga zancen zuci kenan. Yace malam ta'amal aw takallam bihi, matakar ba ta yi aiki da abun ba ko ba ta yi furuci da shi ba. Amma idan mutum ya zo ya ɗabbaka a aikace, to hukuncin yana bibiye da shi, ko kuma ya zo ya faɗi abin, to hukuncin ya hau kansa. Amma sanda ya shiru ya shiru ya shiru, sai kuma ya gintse ya haƙura, to ba za a kama shi da wannan laifin ba. In kuma ya niyya mai kyau, to kuma mun sani a babin niyya kuma Allah yana ba mutum ladan niyya mai kyau. Allah ta'ala ka samu dace, Allah ka yi mana. Malam, sai kai ne na ƙarshen nan.
Na'am, malam, idan mutum yana itikafi zai iya, in wani uzuri ya kama shi wanda dole sai ya fita, zai iya fita daga masallacin ya dawo ya ci gaba da itikafin ko da ya fita ya yanke?
To wannan tambaya ce kurman tambaya, ka yi haƙuri. Abin da nake nufi, idan muka ce zai iya fita, an bar abin haka ne a in muka ce zai iya fita, to me uzurin da zai sa ya fita?
Na'am, a misali kamar a nan masallacin yake itikafi, sai wani gida gefen masallaci, wani gida gefen masallacin haka ya kama da wuta ko gobara haka da ake buƙatar a yi gudunmawan kashewa.
A nan masallacin.
In ya fita kashewa itikafin ya yanke ko kuma itikafin?
To wannan babin lalura kenan zaka buɗe ko? Ta ce buƙatuwa ta lalura. Amma akwai buƙatar da za ta zamto ba buƙata ce ta lalura ba. Buƙata ce ta wani abu na sa ran mutum ko wani abu makamancin haka. Yanzu misali sai aka ce wani ɗan uwansa ya rasu. Shin wannan in yana nan, yana nan ko baya nan, za a iya kintsa shi ko ba za a iya kintsa shi ba? Sai aka ce Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, a gefen inda yake ga gobara ta tashi. Nan wajen kuma a ɗabi'a gobara kuma ba ca ake wane ne kawai zai iya kashe ta ko wasu, a'a, duka agaji ake yi duka a kashe ta. To kaga wannan lalura ta fi waccan ƙarfi. Don haka in ya fita daga itikafin ya tafi, ya fita ne a babin an ba shi dama zai iya fita don wani makusancinsa ya rasa, kuma zai je wasu aikace-aikace ne muhimmai na sallar gawa da kuma kai ta makabarta. Idan aka yi wannan ya dawo, ana kyautar zaton itikafin sa yana nan zai ci gaba, dan lalura ce mai ƙarfi. Amma dai mu sani bata kai ƙarfin waccan ta gobara ko wani abu makamancin wannan ba, wallahu tabaraka wa ta'ala alam. Shari'a tana rufe wasu matsalolin, tana kuma buɗe wasu ababa, tana rufe wasu hanyoyi, tana buɗe wasu hanyoyin. A cikin Sahih Bukhari da cikin Muwatta ta Imam Malik da sauran littattafai, mun sani mai aikin haji ba a yadda ya kashe kaza, ya kashe kaza, ya kashe kaza cikin ababen da aka hana ba. Ba a yadda ya zubar da jini ba, ba a yadda ya yanke akaifa ba, har abin da ya shafi jikinsa ma aka ce ba a yadda ba. In ma yayi kuma ga wani abu da zai. Amma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce khamsun fawasiqun yuqtalna fil hill wal haram. Ya ce akwai wasu dabbobi guda biyar, ya ce duk fasikai ne.
Ana kashe su a halin aikin haji a irin wannan wajen ko a gida. Kaga a nan da ciki akwai maciji, akwai waye, akwai waye, akwai hanka, shirwa da sauransu. Amma kuma da aka ce za a iya kashe su. Ka gani? To yanzu wannan wani hukunci ne da ya ɗoru bisa ga lalura, sai aka ce an ba da dama. Kuma mutum ya kashe su ba sai ya yanka komai ko sai ya ba da wani abu na fidiya ba. Wallahu tabaraka wa ta'ala alam. Dan haka shari'a tana da hukunce hukuncen ta. Malaman mu suna cewa lidarurati ahkamuha. Allah ka sa mu dace. Amma ba za mu ce kuma kowace lalura ba. Akwai lalurar da ake buɗewa, kowace ake rufewa. Akwai lalurar da idan ka aikata ma sai an hukunta ka, kuma lalura ce. Alal misali, la qaddar Allah, mutum kawai ya zo ya ci karo da wayannan miyagun su diran masa a gida, Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Kawai sai aka ce masa, aka ce to in kana so ka tsira, to a ce to ga matan nan za a kwantar masa da ita, shi ya yanka ta. A nan zai yanka ta, ya gama ce lalura ce, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, kin ga lalura ce, sai ya kashe ta. Za a yadda da wannan lalura? Me yasa? Kaga wannan ba lalura bace da hankali zai karɓa. Duk da ya shiga matsi, ya shiga takura, amma ba a yadda ya haka ba. In ya haka kuma ya saba Allah. To amma ya tabbatar masa da cewa irin wayannan azzaliman idan yayi shi ma zai tsira. A nan wajen kawai ya iya abin da zai iya. Gwara ya zama an kashe shi daga baya ita ma a kashe ta, ya fi masa sauƙi. In suna da rabon a haɗa can sai Allah ya haɗa su. Allah ka sa mu dace. Wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqana bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Allah ka sa mu dace. Malamu kada mu jawo mutane, bari mun gama sai ka tambaya daga baya. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Akwai wani bawan Allah da yake ya aje takarda a nan cewa yana baran addu'a, Allah ya yi wa ƙanwarsa rasuwa, iyalinsa kuma tana da juna biyu, da fatan Allah ya sauke ta lafiya. To muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan ita wannan ƙanwa taka da ta rasu, Allah ya mata rahama, Allah ya haska kabarinta, Allah ya karɓi bakuntarta, Allah ta'ala ya daga darajarta, Allah ya haɗa ta da nagartattun bayi, kuma Allah ka riskar da mu ga da su ɗin duka gaba ɗaya. Yawwa, sannan wannan mai iyali kuma da take da juna biyu, Allah ka raba lafiya, Allah ya sauke ta lafiya, Allah ya ƙara mata lafiya da ita da abin da take ɗauke da shi, da dukkanin sauran mataye na musulmai masu nema Allah ka ba su, waɗanda suke da shi kuma Allah ka azurta su iya tarbiyyantar 'ya'yan, Allah ka sa mu dace. Haka akwai al'allama Dr. Yusuf Al-Qaradawi, Allah ta'ala ya masa rahama, wanda Allah ta'ala ya karɓi ransa a shekaran jiya, babban malami na ƙasar, mufti na ƙasar Qatar, kuma malami ne wanda ya yi abubuwa da yawa da sauransu. Wa in kana insha Allah gobe watakila ma waiwai wannan a karatun Nabiyur Rahma insha Allah. Mutum ne ana magana ƙididdiga littattafansa, ya rubuta littattafai 170, ana magana ma sama da 170. To sai gashi yanzu ana cewa wai a ce Allah ya masa rahama ko ba za a ce Allah ya masa rahama, irin su man Jafar, a ce Allah ya masa rahama. Allah ta'ala ka tsare mu insha Allah. Gobe ma dan faɗaɗa wannan insha Allah. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصل وسلم اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.